Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku ne application mai suna Flip Flap Camera Record. Wannan application a amfanin shi shine zai iya taimaka ma mutum ya yi recording na bidiyo ta hanyar amfani da kyamaransa na gaba da na baya, kuma a lokaci ɗaya zaka na iya caccanjawa daga kyamaran gaba zuwa na baya cikin sauƙi. Kun san dai application ko kuma in ce kyamaran da yake zuwa cikin wayar Android na asali ba ta yin wannan abu. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku application ɗin da kuma inda za ku yi downloading wannan application ɗin. To kar ku manta ku yi subscribe a wannan channel ɗin idan har kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku yi sharing ɗin shi a cikin Facebook ko WhatsApp dai da inda kuka so. To da fari ku fara zuwa ku yi downloading wannan application ɗin a cikin Google Play Store. Kuna zuwa application ɗinku na Google Play Store kuka buɗe, a saman akwai wajen searching, inda kun taɓa za ku rubuta Flip Cam Record Video. Flip Cam Record Video ko kuma ku rubuta Flip Cam Video Recorder. Abin da kuka rubuta dai zai kawo. Kuna searching za ku ga ya kawo muku application ɗin cikin wayarku kamar haka. To ka kalli shi na farkon nan, ku kalli kuma hoton da yake jiki. Idan har ba shi ba ne, to ba shi ba ne ka ɗauka. Ka tabbatar wannan hoton da kuma application ɗin shi ka saukar. Kana saukarwa, to daga nan sai ka fita mu je mu ka buɗe shi. Amma kan ka buɗe, bari mu gwada buɗe application ɗin kyamara na cikin waya ku ga bambancin su. Misali yanzu kamar application na kyamara na waya, idan na buɗe shi, in na shiga wajen bidiyo, kun dai ga yanzu wannan kyamaran baya ne. Idan na fara recording na bidiyo yanzu, idan ina kan recording, idan ina so in canja shi zuwa kyamaran gaba in ci gaba da recording, ba zai yiwu ba. Sai dai kawai fa idan na cancel na wannan bidiyon, sai in canja kyamaran ya zamanto na gaba ne tukunna, sai in sake kuma kunna recording in ci gaba da recording. Sai dai shi kuma wannan application zai baka dama kai canje canje. To bari mu buɗe application ɗin ku gani. Kana buɗe shi za ku ga ya kawo muku haka, sai ka yi allow wannan information da zai kawo duka. Kana bashi permission ɗin gabaki ɗaya, ka gama shiga cikin application ɗin, abin da zai kawo ma shine kyamaran ka ɗin. Yanzu a cikin application ɗin kamar yadda kuke gani nan shine kyamaran baya. Yanzu misali kamar ina son yi recording na bidiyo, sai in taɓa na bidiyon. Idan yana kan recording, bana buƙatar sai na yi cancel na wannan recording da yake kafin in canja. Kawai kun ga akwai wajen canjin kyamara a gefen nan. Da kana canja za ka ga ya juya ya maida shi zuwa kyamaran gaba. Kun dai san wannan asalin application na cikin wayar a kyamaran ba ta iya wannan abu, sai dai shi wannan ɗin. Sannan kuma in ka gama ka yi stopping na recording da kake, za ka ga ya saving na bidiyo. Idan ka shiga wajen kallon bidiyon, idan ka yi play na wannan bidiyon, za ka iya kallon yanda recording ɗin shi ya kasance. Bari mu play ku gani. Kun dai ga ɗazu sanda nake recording na bidiyon nan, na canja kyamara ya zo na gaba. To bari ku gani idan muna kallon bidiyon in ya zo wajen, za ku ga kun gani ya canja shi zuwa kyamaran gaba. Bayan kuma asalin kyamaran da yake cikin wayar Android ba ta iya wannan abun, ba za ta iya canja ma wannan kyamaran gaba zuwa baya ba. To da nan kawo ƙarshen wannan bidiyon na wannan satin, kuma sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Idan da matsala ku yi comment.
WhatsApp na mutum. To domin ka hacking account na WhatsApp na mutum, kana buƙatar bin wasu sharuɗɗi wanda ba su wuce.